Hafsati bugun zuciya ta, ku tambaya ku ji duka abin da za ku ce kanta ba za na bar ta ba.
Adamu ne bugun zuciya ta, ku tambaya ku ji dukkan abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba.
Allah kai ka ban fashin tata, waƙa har na wake Hafsata, in mata tambari na ‘yar gata, soyayyar ta zana alkinta, dan ita ce ta bani gata. Na nuna ta har ga ummata, sannan ta yaba da halinta. Ku tambaya ku ji masu kushe ku ƙaru kushen ku ba za na bar ta ba. Kyan hali yana ga Hafsata, ga nutsuwa da kyau a fuskarta, ‘yar ahalin da ba su yin wauta, tun mekinta za mu fafata, ta iya kwalliya na nanata, ko a ina fa za na nuna ta, dan ita ce biyan buƙata take bani agaji, waƙoƙin da za na yi kanta sai ma a nan gaba.
Adamu ne bugun zuciya ta, ku tambaya ku ji dukkan abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba.
Hafsata kina da alkunya, kuma sannan kina da tarbiyya, ga nutsuwar da baki jayayya, ga ki da kwarjini fagen tafiya, sai an ganki ma akan hanya. Dan Allah ki bani soyayya, na hange ki zana ce mai dan na ga gimbiya, duk kyautar da zana damka miki ban faɗi ba. Hafsati bugun zuciyata, kin yi daban cikin duka mata, kin zarce su kin nasarata, san kina sa cikin zuciyata, dan kin zamko taurariyata, ko kuna ce kwa zinariyata. Allah shi ya yi halittan daga ‘yan zamani, shi ya haɗa mu ni da ke Hafsa ba zan bar ki ba. Hafsata kina nan a raina, san ki yake ta yawo jikina, ya bi jini da ɓargon jikina, dan Allah ki zauna kusana, san ki da shi na kwanta na kwana, dan ya zam kamar maganina. Da hangen ido bai gure yanayin zuciya, Hafsa kin zamo garkuwa ta ba zan bar ki ba.
Adamu ne bugun zuciya ta, ku tambaya ku ji dukkan abin da za ku ce kansa ba za na bar shi ba. Ni Hafsa ina son ka nima, nai nazari fa kai ne makama, son ka a zuci na ƙara girma, don haka na sanarwa da mama, kan araba mu za a yi fama, kar da ka ƙi ni don Allah kai ma. Soyayyar ka ce na saka a cikin zuciya, duk kushe na 'yan adawa ba zan barka.